أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV mai tarin albarka, a wadda muke gabatar da fasarsarin mafarki a cikin wannan shafi namu na Darul Fikir TV mai tarin albarka. Yau ma dai muna tare da ku akan gabatar muku da fassarar mafarkin gajimare. Wato idan aka ce a mafarki mutum ya ga gajimare, in ma gajimaren fari ne, in ma gajimaren baki ne, in ma gajimaren ja ne, to menene ma'anar fassarar wannan mafarki nasa da ya yi na gajimare? A wadda da yawa daga cikin 'yan uwa sukan kiran mu su tambaye mu sun yi mafarkin gajimare, sai mu ce musu to insha Allahumma rabbi su saurare mu, wani lokaci za su ga mun ɗora bayani akan mafarkin gajimare din. To yau insha Allahumma rabbi 'yan uwa masu yin comment da cewa suna buƙatar a fassara musu in sun yi mafarkin gajimare menene ma'anarsa, yau ga mu da bayanin mafarkin gajimare insha Allahumma rabbi, sai su kashe kunne su saurari abin da suke nema. Alhamdulillahi, kamar yadda malamai masu fassarar mafarki suka ce, shi mafarkin gajimare a cikin bacci, idan har mutum ya yi mafarkin gajimare, saboda gajimare idan mun lura, gajimare wani abu ne wanda yake zama kaman alama ta samun ruwan sama. Kuma idan aka yi ruwan sama, ta sanadiyar ruwan sama al'umma sukan samun abin da za su shuka su amfana su rayu da shi. To shi gajimare a cikin mafarki yana nuni zuwa ga addini ne na musulunci. Wato lokacin da mutum ya yi mafarkin gajimare, mafarkin gajimare yana nuni ne zuwa ga addinin musulunci. Saboda shi gajimare ɗin wani hanya ne ta idan misali dabbobi kake kiwo, lokacin da ka gajimare za ka fara jin daɗi. Idan sun rasa ruwa yanzu, in Allah ya yarda in aka samu ruwa za su tsira daga hallaka. In ma mutane ne fari ya same su ko rashin abinci, in an yi ruwa insha Allahu rabbi za su zama sun samu abin da za su amfana da shi, wadda za su shuka su girbe su yi amfani da shi. To shi ma haka addini yake. Addinin musulunci shine sanadiyar tsiran kowa daga cikin al'umma. To wannan gajimare idan mutum ya yi mafarki ya ga gajimare, to musamman ma gajimare in ya zama mai haske ne, to ana nuna masa cewa a wannan mutum yana kan shiriya kuma zai samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi da ita. A shi idan aka ce mutum ya yi mafarkin gajimare, idan ɗalibin ilimi ne, to ana nuna masa cewa wannan ɗalibin, ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu wannan ilimi da yake nema, kuma zai samu wata hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya so a wannan nema na ilimi da yake yi. Don haka mafarkin gajimare ga ɗalibi mai neman ilimi alkhairi ne mai girman gaske. A sannan idan aka ce mutum ya yi mafarkin gajimare, amma ya yi mafarkin gajimaren yana tafiya, to wannan mafarkin gajimare yana tafiya, idan mutum mai tafiye-tafiye ne, yana hawa kamar misali musamman ma a ce kwale-kwale, wato jirgin ruwa kenan, to ana nuna masa cewa wata rana zai hau jirgin ruwa, kuma jirgin ruwan idan ya hau zai zama yana kaɗawa a cikin wannan ruwa, amma dai insha Allahumma rabbi zai zama za a tsira, ba za a samu wata matsala ba insha Allahu. Sannan idan aka ce mace ta na da aure, ita kuma sai ta yi mafarkin gajimare, to mafarkin gajimare a ita wannan mata mafarki ne da yake nuna cewa in Allah ya so ya yarda ba daɗewa a za ta samu ciki, wadda kuma wannan cikin Zai zama za ta haifi wani ɗa ne wadda zai zama mai alkhairi insha Allah. Don haka kai tsaye idan an yi mafarkin gajimare, idan mutum ne wanda yana kan hanya amma kuma yana shakku kan wani abu da yake aikatawa cikin lamarin musuluncinsa, to ana nuna masa cewa wannan mutum ya nutsu akan abin da yake aikatawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da wannan abin da yake aikatawa. Sannan kuma misali idan aka ce mutum ya yi mafarkin gajimare, mafarkin gajimare yana nuni zuwa ga ilimi ko wasu ƙa'idodi na shari'a ko kuma wani constitution da mutum zai tsinci kansa wajen aiki da shi ko kuma mu'amala da shi a rayuwarsa. To, sai kuma mafarkin gajimare wadda ya zama wannan gajimaren baƙi ne shi, ba fari ba ne shi. Idan mutum ya yi mafarkin baƙin gajimare, malamai sun yi saɓani a kan fassarar baƙin gajimare tsakanin shi Malam Ibn Sirin da kuma Malam Annabulusi. Al'imamun Nabulusi shi abin da ya ce daban, shi ma abin da Muhammad Ibn Sirin ya ce daban. So shi abin da Malam Muhammad Ibn Sirin ya ce, idan mutum ya ga ya yi mafarkin gajimare amma gajimaren baki ne, ya ce to shi wannan baƙin gajimare ɗin yana nuni zuwa ga damƙa ne ta wani basaraki wanda ya zama azzalimi ko kuma cutarwarsa. Don haka idan mutum yana ƙarƙashin wata masarauta ko yana cikin wani gari, sai zama yana da alaƙa da fada ko wani abu, to idan ya yi mafarkin baƙin gajimare, gajimaren kuma ya zama cikinsa akwai abun tsoro, to ana nuna masa cewa kai tsaye akwai matsala, za a iya zaluntarsa a wannan masarauta da yake da alaƙa da ita. Musamman ma kuma a ce baƙin gajimaren akwai tsawa a cikinsa. Idan akwai tsawa to shine wanda yake da wannan abin tsoro ɗin. Amma idan har ya zamana cewar in mutum ya ga baƙin gajimare, gajimare ne mai duhu amma shi kuma babu wannan tsawar, da shi Ibnu Sirin abin da ya ce wannan gajimare baƙin yana nuni zuwa ga damuwa ce ta rayuwa da wasu abubuwa marasa daɗi, ma'ana baƙin ciki da mutum zai tsinci kansa a ciki. Don haka wannan shine abin da shi Muhammad ibn Sirin ya ce. Ya ce to idan kuma shi kuma al'imamun Nabulusi abin da ya ce ma'anar baƙin gajimare a cikin mafarki, shi ya kawo ma sabanin abin da Ibn Sirin ya ce. Duk da yake dama alhamdulillahi kowa yana kawo fahimtar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ne game da fassarar mafarki din. Shi al'imamun Nabulusi abin da ya ce ma'anar fassarar mafarkin gajimare baki, ya ce shi a fahimtar sama yana nuni zuwa ga farin ciki ne da kuma wani cikar mutunci na ɗan adam. Ya ce sai dai idan ya kasance cikin gajimaren bakin akwai wani abu, misali hadiri da ya haɗo ko gajimare da ya haɗo, sai ya ga cewa akwai wani abu mai firgitarwa, mai tsoratarwa. Ya ce kai, to idan har mutum ya ga wannan mafarkin gajimaren da cikinsa abin tsoro, akwai abin tsoro, ya ce to kai, wannan kam lalle lalle mafarki ne wanda yake da nuna cewa mutumin zai fada bakin ciki ko zai fada damuwa idan an bi fassara mafi ƙarfi kenan, saboda akwai wani abin tsoro a cikin mafarkin. Idan kuma misali mutum ne ya yi mafarkin jan gajimare, gajimare ne ja ya yi mafarkinsa, to idan mutum ya yi mafarkin jan gajimare, to wannan kuma ana nuna masa cewa ya yi ta addu'a, iya neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan mutumi zai iya fadawa cikin wata fitina, sannan kuma zai iya fadawa cikin wata jinya a keɓe idan har ya kasance a wani lokaci ne haka wadda ake yawan jinyace-jinyace, to ya dage da addu'a don wannan jinya da ake fama da ita a wannan lokaci za ta iya samunsa. Wanda idan mun tuna Za mu ga har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisi yana cewa iza ra'aytum amudan ahmara fil mashriqi faddakiru ta'ama sanatikum fa innaha sanatu ju'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa idan kuka ga jan gajimare ta mahudar rana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma a cikin watan Ramadan, manzon Allah ya ce ta ku tanadi abincin shekarar ku domin wannan shekarar za a yi yunwa. Da kun ga 'yan uwa, ai mun sani kai tsaye duk inda ka ji ana maganar yunwa to ana maganar masifa ne da bala'i, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Amma idan mutum ya yi mafarkin gajimare, shi kuma gajimaren fari ne, to shi farin gajimare ba matsala ba ne, ana nuna buri na ɗan adam da mutum yake da su ne masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala zai yake nuna masa cewa yana da burika masu yawa, to gwargwado in ya dage da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala zai cika masa wannan buri nasa. Sannan kuma a bakin gajimare har yanzu dai idan har aka gan shi ba tare da ya ba da ruwan sama ba, ba tare da an yi ruwa ba, to wasu malaman suka ce wannan shi ma yana nuni zuwa ga wani abu da ɗan adam zai amfana da shi. Wannan shi ne wallahu a'lam. Sai dai ya ce a kuma jan gajimare ɗin shi ma kamar yadda al'imamun Nabulusi ya ce shi a fahimtarsa a jan gajimare yana nuni zuwa ga wani yanayi ne. Idan misali an ga jan gajimaren ba a sashin da aka saba ganin sa ba kamar yadda hadisi ya ce mana, ɗaya na biyu an ga jan gajimaren a mafarkin ba a lokutan da ya zama na tayin ɗin da ake ganin sa ba ne, to wannan shi ma yana nuni zuwa ga wasu masifu ne da za su samu mutum da baƙin ciki da wasu abubuwa wadda suka zama ba a son su, abubuwa ne na ɓarna. To wannan shi ne. A sannan kuma idan misali mutum ya ga gajimare haka baki a cikin mafarkinsa, to wasu malaman sun ce idan ɗalibin ilimi ne, wannan baƙin gajimare ɗin yana nuni zuwa ga alkhairi ne da ilimi da ɗan adam zai tara idan mai neman ilimi, da in kuma mai neman dukiya ne, to wannan mafarkin gajimare ɗin yana nuni zuwa ga insha Allahu marabbi zai tara dukiya irin wanda yake nema ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala zai samar masa da dukiya. In wani ma'aikaci ne kuma ana nuna masa zai zama ma'abocin yin alkhairi, a aiki na alkhairi wanda aikin nasa da hikimarsa da ƙoƙarinsa za ta zama ta game wurare da yawa. Sannan kuma misali idan aka ce mutum ya yi mafarkin gajimare, amma misali gajimaren ga sunan suna yawo, tara su yake yi, yana sa hannunsa ya kamo wannan, ya kamo wannan, ya kamo wannan, yana haɗa gajimaren guri ɗaya, to shi wannan mutumin ana nuna masa cewa kai tsaye yana tara wani harkoki ne ko kuɗaɗe ne da zai samu arziki a cikinsu, sai ya dage ya ci gaba da ƙoƙari. Sannan idan mutum ya yi mafarkin shi kuma ya yi mafarkin ya hau kan gajimare, idan mutum ne da bai da aure, in neman aure yake yi, to wannan ana nuna masa cewa insha Allahu rabbi zai samu matar aure, zai samu abin da yake buƙata. Haka nan idan mace ne ta yi mafarkin ta hau kan gajimare, ita ma ana nuna mata ta hau kan abin da take buri, insha Allahu za ta samu miji mai daraja. In kuma misali aka ce mutum ya yi mafarkin misali zai yi bulaguro ne, sai mafarkin gashi nan ya hau kan gajimare, to ana nuna masa cewa wannan bulaguran nasa zai yiwu. Sannan kuma idan wani ya yi niyyar yin wani abu a wannan bulaguro, insha Allahu rabbi zai samu a wannan abin da ya je nema a hanyar bulaguran nasa insha Allah. Sannan idan aka ce mutum yana da himma ta ƙoƙarin neman wani mukami, sai mafarkin gashi nan ya hau kan gajimare yana zanne, to shi kuma wannan ana nuna masa shi wannan mai ganin mafarkin zai samu wata karɓuwa, zai samu wata ɗaukaka, zai samu dai a taƙaice wannan abin da yake nema. Don haka hawan gajimare ga duk mai neman matsayi ko shahura ta ilimi ko wani ɗaukaka, to ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu wannan abin da yake buri. Domin hawa kan gajimare, mutum ya gan shi ya hau kan gajimare, shi ana nuna masa ɗaukakar daraja ne da hawa wani matsayi wadda baya tsammanin ma ba mamaki zai hau, ko kuma matsayin da shi yake burin zai hau, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi akan wannan abu. Sannan wanda ya ga yana hawa gajimare sai zama gajimaren kuma yana ba da ruwan sama, ana ruwa kuma gashi shi ya hau kan gajimaren, to ana nuna masa cewa insha Allahu wannan zai zama a rayuwarsa zai samu wani ɗaukaka ta kuɗi wanda zai zama mai kyauta ne 100% a cikin al'umma. Sai dai kuma wanda shi kuma ya gan shi ya hau kan gajimare, idan mai mulki ne ya gan shi ya hau kan gajimare, to ana nuna masa zai hau kan adalci ne da zai dinga yi insha Allahu. In kuma mutum ya ga ya hau kan gajimare har ya ma yi bacci a kan gajimaren, da yake duk mafarki yana ba da irin wannan, ka hau kan gajimare ga kanan har ka yi bacci, to wannan ana nuna masa cewa zai samu wani matsayi ne wanda zai amfana da wannan matsayin. In Allah ya yarda zai samu, ko da a ce ya yi rigingine akan bacci akan gajimaren ko yayi ne da inda yana kwance akan gajimaren, insha Allahu rabbi ana nuna masa cewa zai samu abin da ake buri. Sannan idan aka ce mace ita ce ta yi mafarkin gatanan ta hau kan gajimare ta kwanta ko kuma ta ma yi rigingine, to ana nuna mata ita ma a lamarin gidanta za ta samu ɗaukaka da karɓuwa, kuma ita mutumiyar kirki ce. In kuma aka ce wata ma'aikaciya ce sai ta yi mafarkin gatanan ta hau kan gajimare tana zanne ko ta ma yi bacci, to wannan mata ana nuna mata a insha Allahu rabbi za ta samu matsayi a wajen wannan aiki nata. Idan kuma aka ce misali mutum gashi nan yana tafiya akan gajimare, tafiya yake akan gajimare, shi kuma wannan ana nuna masa zai yi tafiya zuwa ga wani sarki wanda ya zama wannan sarkin adali ne, mutumin kirki, za a samu abin da ake buƙata daga gurinsa insha Allahu. Idan kuma misali aka ce mutum jagora ne na al'umma, sai ya gan shi gashi nan misali ya hau kan gajimare yana tafiya, to idan har mutum ne wanda ya zama yana alƙalanci misali, to ana nuna masa gargaɗi ne wannan, ya yi ƙoƙari ya duba cikin jagorancinsa, ba mamaki yana ɗan gudanar da wani hukunci wanda ya zama cikin hukuncin akwai son zuciya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gargaɗinsa kar ya zama ya bi son zuciya a wannan jagoranci. In kuma mutum matafi ne, kamar yadda muka faɗa ɗazu a baya, idan ya gan shi zai yi bulaguro, zai je wani guri, misali yana son dama zai yi bulaguro a zahiri, sai kuma ya yi mafarkin gashi nan ya hau kan gajimare, to ana nuna masa cewa wannan bulaguron da zai yi akwai sa'a a ciki, insha Allah manufofinsa da zai je tabbatarwa zai same su in Allah ya yarda. Wallahu a'lam, iya abin da za mu ba da bayani kenan, wallahu a'lam.